Malami a Kano ana ce masa Malam Ibrahim Khalil, ya zo yana magana cewa wai a wani salati bai fi wani salati, wai sai kaji an zo ana kambama annabi, ana cewa wai bakin annabi yana da tsarki. Wai a ina aka faɗi wannan? Amma ku duba, don 'yan ɗariƙun nan babu Allah a ransu, 'yan son zuciya ne. Na farko, su dai sun ce Salatul Fati ta fi kowane salati, kuma fiyayyar ma fa ya kai wajen su 600,000 fa. Eh, to shi da ya ce salati babu wacce tafi wata, yanzu ya za a yi a haɗa tsakanin maganar shi da ta ce daidai suke da maganar su da suka ce Salatul Fati ta ninka kowane salati hadda na Ibrahimiyya su 600,000? Ɗaya kenan. Sannan maganar da ya faɗa yake cewa an zo ana yaban annabi, ana kambama shi, wai ana cewa bakin annabi yana da tsarki. Wai a ina aka faɗi wannan maganar? Irin wannan maganar ita ce idan mun yi wani sai ce, sai mu ce, sai ce ba mu da kunya, mu yara ne. Haka wasu ke cewa. Yana so mutum ya gane cewa ko shekarar ka 100 a duniya yanzu, duk takalifin da Allah ya ɗora maka shi ya ɗora mu, kuma abinda in baka yi ba Allah zai maka azaba, ni ma shi zai mu. Kaga maganan ka ce yaro bata taso ba. Sannan shi yanzu a haƙƙin annabi ya kamata ya faɗa ma annabi wannan magana? Sannan maganar da yake ta wai salati duk darajar su ɗaya, wannan maganar ni na ce ƙarya ne, ba darajar su ɗaya ba. Ko ƙur'ani sashen sa wani yafi wani tare da maganar Allah ne. Annabawa ma wani yafi wani tare da dukkan su Allah ne aiko su. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Istighfari ba duk matsayin su ɗaya ba, akwai istighfarin da wani yafi wani. To haka salatul Ibrahimiyya yafi kowane irin salati. Wannan salatin da ake yi yanzu da mai Ashfa kawo min huquqihi alaihi salatu wassalam, ya kawo as-salatu da kuma at-taslimi a ciki. Dama malamai sun faɗi cewa wajen yi wa annabi salati akwai tauƙifi, akwai kuma inda shari'a in ta ce ga abin da za a yi, to ba ta buƙatar wani ya canza. Idan muka zo yin sallah yanzu ta farilla, idan aka gama karanta tashahhud, ba akwai wasan annabi salati a ciki ba? Shin ina iya karanta kowane salati ko sai salatul Ibrahimiyya? Ba a yi. Idan an zo sallar jana'iza da yin Fatiha a kabbara ta farko, ta biyu me ake karantawa? To ina iya karanta Salatul Fati tunda salatin annabi ne in kyara salatul Ibrahimiyya? To a irin guraren nan, duk inda shari'a ta ce shi za a karanta, to dole shi za a karanta. Amma yanzu idan mun ɗauko Bukhari muna karatu, ko Muslim, ko wani littafin hadisi, ko zan fara darasi, shin shari'a ta ce idan zan fara salati ga lokacin da zan yi dole salatul Ibrahimiyya zan yi, ko ta bar ƙofar a buɗe? Kaga ta bar ƙofar a buɗe. To inda shari'a ta bar ƙofar a buɗe sai mu bashewa, inda ta rufe mu ma sai mu yi me? Sai mu rufe. Wannan ita ce ka'ida. Sannan abinda mutane ba su gane bari girman fa da 'yan ɗariƙa akan Salatul Fati abu ne guda biyu. Na farko, cewa wahayinta aka yi, mala'ika ne ya kawo ta, ita ma maganar Allah ce. Wannan ita ce rigima ta farko, ita ce rigima ta farko. Sannan na biyu, cewa ta fi hatta abin da ya zo daga gurin manzon Allah, tunda yanzu ta kai ga rashin mutuncin ya kai ba sa iya wa al'ummar musulmi kara. Abin da sahabbai suka kawo ta fuskar isnadi sun ce bai da tabbas a addini. Wai abin da Shehu Tijjani ya karɓo daga hannun annabi bayan shekara 150, ka ji mutumin da ko Sheikh Muhammad bin Abdulwahab ya girme shi da shekara 35, wasu za su zo su rena wa mutane wayo a kan shi, har suna iya fitowa su faɗa wa duniya su ce in an cire istisna'i sahabbai, cewa wai in an cire su, tunda shi Shehu Tijjani ya istisna'i ya cire su, wai wallahi ba wanda ya kai Shehu Tijjani daraja. Yanzu kaga a gurin su malaman mazahibul arba ɗin nan guda huɗu, Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbali, da Allah yanzu Shehu Tijjani ya fi shi daraja ko bai fi su ba? Ya a wajen su ya fi. Kuma yadda da wannan maganar ƙaryata manzon Allah ne. Yadda ka yadda sahabbai sun fi kowa, ai daga cikin dalilin annabi ya ce khairul quruni qarni, sai ya ce summal ladina yalunahum summal ladina. To sai ka yadda sahabban sun fi.
Sai ka zo ka ɗauko wani mutum ɗan Maroko, shekara 1100 da wani abu aka haife shi, sai ka ce wa'incan mutanen da Annabi ya ce wajen alheri su ke biye, sannan sai wa'inda ke biye da su, sai ka ce Shehu Tijjani ya fi su. Wa ka ƙaryata? Manzan Allah ka ƙaryata. To wa'innan mutanen, ina rantse muku da Allah, wallahi maganar Annabi ba ita bace a gabansu. Mala'ikan da ya kawo wa Annabi wahayi, mala'ika Jibril, nazala bihi ruhul amin mata'in summa amin, aka ba aminin sama ya kawo ma aminin ƙasa saƙo. Mala'ikan da suka ci ya ba Muhammadu Bakari salatin ya kawo mai ita, wani mala'ika ne? A ɗauko shi a auna a sikeli, inda ma a ci ya tabbata da nauyin mala'ika Jibrilu, za su zama ɗaya? Shehu Tijjanin da suka ce an bashi, a ɗauko shi a sa Annabi a sikeli a gani, za su zama ɗaya? Amma mutanen nan yau wai ya kai ga a social media suke fitowa suna faɗa ƙarara, wai suna cewa salatul Fati wai ya fi salatul Ibrahimiyya. Shi wancan mujrimin na Jos ma cikin abin da yake cewa wai saboda bata zo da siga guda ɗaya ba. Shikenan, dan abu bai zo da shi, yanzu Qur'ani ba ya zo da ruwayoyi ba, sai mu ce shikenan Qur'anin bai tabbata ba dan bai sauka da ƙira'a ƙwaya ɗaya ma? Ina za mu faɗi wannan? Wani a cikinsu ma saboda mugun jahilci, wai a cikin wannan salatin wai babu lafazin sayyidina a cikin salatul Ibrahimiyya, wai a cikin salatul Fati akwai lafazin sayyidina. Sannan a cikin salatul Fati wai an ce a yi wa Annabi salati haƙƙa ƙadarihi, gwargwadon darajojin Annabi. Shi kuma a cikin salatul Ibrahimiyya an ce kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, kamar yadda kai salati akan Annabi Ibrahim da kuma mutanen gidan Annabi Ibrahim. Bai sani ba cewa iyalan gidan Annabi Ibrahim a ciki akwai annabawa, daga ciki har da shi manzon Allah ɗin. Dan Allah ne ya ce fattabi millata Ibrahim hanifa. Sai aka ce Allah ya wa Annabi salati kamar yadda ya wa Annabi Ibrahim, sannan da iyalan gidan Annabi Ibrahim. To tunda akwai annabawa a cikinsu, iyalan gidan manzon Allah kuma waye annabi a cikinsu? Waye annabi a cikinsu? Babu. To sai aka ɗago darajarsu cewa yadda Allah ke wa annabawa salati, duk da su ma ba annaba ba ne, to Allah ka yi musu salati kamar yadda aka yi ma annabawa. Da Allah an ɗaga darajarsu ko ba a ɗaga ba? To wannan yana daga cikin hujjarsu, daga cikin dalilansu. Kuma wai suna nan da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun kare wannan. Wai dole musulmi sai sun yadda. Wanda na rantsi da Allah, in ka ce wannan salatin da aka ce an haɗu, ka ɗauki Ƙur'ani ka rantsi da Allah ka ce wallahi maganan ce an haɗu da Shehu Tijjani da Annabi ƙarya ce, maganar banza ce, ba abin da zai same ka. Amma kawai ku zo sai kun ruɗa addini. Ko Allah da Annabi suka zo kare, an ba su raba da wayannan shehunan guda biyu, wallahi suna ganin Allah da Annabin ba su kare ma. Wannan shine. Wala haka Malam Ibrahim Khalil, da kowace irin girmamawa, irin wayannan maganganun da kake kwanaki an mai magana akan Nana Fatima yar manzon Allah, an tambaye shi an ce Nana Fatima wai da gaske ne ba ta jinin al'ada? Maimakon ya ce a'a, wannan abu ne da bai tabbata ba saboda dalili kaza, shikenan. Maimakon ya ba da amsa kawai sai ce in ji ubanwa. Ka gani da shekarunka da komai. Wadda haka duk wanda zai ga bakinmu ya daɗe bai gani ba, amma duk girmanka, duk shekarunka, idan baka kiyayi me za ka faɗa a haƙƙin Annabi, ni kuma ba zan kiyaye taka ka wallahi. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Wanda za su yi zagi su ce ba mu da kunya, tunda ba ku ga rashin kunya ba, mutum ya zo ya faɗawa Annabi magana, wanda zai kariya a janibin Annabin shine mara kunya. Aiwa inda Allah tashtami'ul khusum, dukka za a je za a haɗa a wajen Allah. To addinin yan ɗariƙa ba shi da wannan isnadin. Kawai gari ne zai waye, mutum ya ɗibi girkin shi kawai sai ya ce kawai sun haɗu da wani ya faɗa mai. Kuma a cikinsu akwai mara mutuncin da ya ce har a sura kuturu Annabi yana iya bayyana. Wallahi haka ya faɗa. Ya ce kawai, ya ce Annabi sahibu tashakkulati ne, wai Annabi yana jujjuyawa, shi yasa kana iya ganin Annabi a matsayin mai lalura hannu. Su duk a gurin su faɗawa Annabi wannan maganar ba ɓatanci ba ne.
To tunda ba sa gane ana ɗaga ƙafa ana kallon zaman tare abu ne, ni ban goyon bayan kada kowa ya zage su, amma a ci gaba da dafa su dafawa ta dalili, shine kawai maganin su. Su kuma ku gane cewa wallahi dole sai sun yi zagi. Wanda kuga sun haukace a cikin su, babu abin da za su yi in ba zagin ba. Kana cikin gida kana ji an kama babanka a waje ana tafkarsa yana wayo Allah, ka kasa fitowa ka ƙwace shi. Dala ba dole ka dinga auno zagi daga ciki ba? Eh, to shine abin da ke faruwa ba. Suna jin kullum muna shakar su Shehu Ibrahim in ya tsinnan, ana shakar su Shehu Tijjanin nan. Su wayannan malaman nasu na wannan zamanin ba ma maganar su ake ba. Yanzu bidiyon da na sa shekaran jiya, ina ganin jiya ne program da ne da daddare, ba kuna jin wani a cikinsu ba yana maganar annabi, yana cewa wai na san annabi, shi ma annabi ya san na san shi. Eh, idan Bahaushe yana magana ya ce wane ya san ni, shi ma ya san na san shi, me yake nunawa? Bayan akwai sanayya akwai reni. Wani abu kar ta san kar kenan, shine abin da ya faɗa kenan. To shi wancan da ya rasu na Kano can kwanaki, haka fa ya zo kan Allah ya ce shi na san Allah, shi ma Allah ya san na san shi. Haka suke, ba su da tarbiyya, rashin tarbiyya su yi ma Allah su yi wa annabi. Muna ɗaga ƙafa amma ba sa gane cewa muna ana kallon zaman tare. Yanzu ku duba ku gani, Malam Jafar, kowa ya san da lasifika da makirfon a wuyan shi da aka rabe shi yana istirja'i, yana inna lillahi, da kalmar shahada ya mutu. Malam Albani haka, Malam Bakar Gira haka. Amma za ku ga ko ka mutu da kalmar shahada, in dai ba ta hannun shehunansu, to wannan bai sa kalmar shahada ya sa su ƙyale ka. Dan ku gane ƙarya suke, maƙaryata ne, ba shi ba ne abin da ke gaban su. Allah ya sa mu dace. An Anas annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah utiya bil buraq, an zo masa da buraqa lailata usriya bihi, ranar da aka yi Isra'i da shi, muljaman, an sa masa linzami, musradan, sannan an sa ma wannan linzamin sirri. Fastasaba alaihi, sai tuma, an san tuma ai, sai ya tsalle. Faƙala lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce: abi Muhammadin tafa'alu hada? Shin manzon Allah kake wa haka? Fama rakibaka ahadun akramu ala Allah minhu. Tun da kake a duniya babu wata halitta mafi karamci a wajen Allah da ta hauka kaman wannan mutumin. Qala, sai ya ce a farfu arqanto, daga nan sai gumi ya dinga ainihin wato kwarara. Wannan shine da haka Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Abinda suke so sai sun cimma gurin su, su tabbatar wa da duniya cewa mu makiya annabi ne. Ba za a bar duniya ba, duk wanda ya jefe mu da ƙin annabi sai Allah ya matsa bakinsa, sai ya faɗi maganar da kowa ya gane da gaske shine makiyin annabi. Duk lokacin da ka jefi wani da abin da kai ka san ba haka ba ne, to baka barin duniya, Allah sai ya matse ka, ka faɗi maganar da kowa ya gane cewa kai ɗin nan wato maƙaryaci ne kai.